Shugaban hukumar Hisba na jihar Kano ya kai ziyara a babban ofishin hukumar Hisba na jihar Katsina da yammacin ranar Lahadi 24 ga watan 12 na shekarar 2023. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ziyarci ofishin hukumar Hisba na jihar Katsina da ya samu tarba daga shugaban hukumar na jihar Katsina, Malam Abu Ammar. Malam Aminu Daurawa da mataimakinsa tare da sauran al'umma sun kewaya domin duba ofishin hukumar wanda gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ta samar domin ci gaban ayyukan hukumar. Da yake tofa albarkacin bakin shi jim kaɗan bayan ya kammala ziyarar duba ofishin, Malam Aminu Daurawa ya yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, akan yadda ya yi ƙoƙarin kafa hukumar Hisba a jihar Katsina. Malam Aminu ya ƙara da cewa:
Mun kawo ziyara wannan jiha ta Katsina, kuma mun gani da ido a ƙoƙari da mai girma gwamna Dr. Dikko Radda ya yi na samar da hukumar Hisba a wannan jiha da kuma sama mata mazauni na dindindin. Kuma mun ga wannan mazauni na dindindin da muka zo, mun ga an sami yalwataccen guri wanda zai isa a samar da ofisoshi na aikin Hisba da kuma gurin da za a yi Hisba Training School ko Hisba Academy. Wannan al'amari gaskiya ya faranta mana rai ƙwarai da gaske, kuma mun yi murna da ganin irin ci gaba da aka samu da kuma yadda Allah ya taimaki mai girma gwamna ya zama shi ya ɗauke wannan babban rabo na ƙaddamar da wannan hukuma ta Hisba wanda aka shafe shekara kusan 23 ana ta fama tun ranar da muka dawo daga ƙaddamar da shari'a a jihar Zamfara, shekara 20 da kusan uku ko da huɗu ake ta fama, ana ganin ma jihar Katsina za ta zama ita ce ta biyu a wajen ƙaddamar da shari'a da ƙaddamar da hukumar Hisba. Amma Allah cikin ikonsa sai yanzu Allah ya sa wannan abu ya tabbata. Wa gaskiya muna taya mai girma gwamna da jama'ar Katsina murna da samun wannan hukuma ta Hisba. Mun san manya-manyan abubuwan da Hisba take yi dama guda bakwai ne. Na farko, ta'arifin ita Hisba shine al'amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wan nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Aikin Hisba shine umarni da kyakkyawan aiki idan ya bayyana a fili. Kyakkyawan aikin nan ya haɗa koya wa mutane sallah, koya musu alwala, koya musu tsarki, a koya musu zumunta da haƙƙin maƙota da bin iyaye da zumunta da sauran haƙƙoƙi, yadda za a yi kasuwanci da cika mudu da yin gaskiya da amana da zuwa aiki da wuri da duk wasu ɗabi'o'i masu kyau. Yana cin aikin Hisba ta wayarwa da mutane kai a kasuwanni, a dinga kasuwanci ana cika mudu, ana kiyaye algus da ha'inci. Aikin Hisba ne ta kawo zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin maƙota, tsakanin al'umma, tsakanin al'umman gari. Aikin Hisba ne ta tabbatar da aure yana tafiya daidai, tana samar da sulhu. Aikin Hisba ne ta tsara yadda za a yi zaman lafiya a cikin al'umma da duk wani aiki na kirki. Aikin Hisba ne ta tabbatar da wannan.
Da yake jawabin maraba, shugaban hukumar na jihar Katsina, Malam Abu Ammar, ya gode ma takwaran nashi na jihar Kano akan ziyarar da ya kawo mashi. Malam Abu Ammar ya ci gaba da cewa:
Da farko godiya ce ta musamman ga shi wannan babban malami namu da ya kawo mana wannan ziyara ta 'yan uwantaka, ziyara ta ƙauna, ziyara ta soyayya da ba da shawarwari. Babu ko kokonto mun ji daɗi ƙwarin gaske. A hukumar Hisba ta jihar Katsina ba za ta taɓa mantawa da wannan ziyara mai albarka ba. Muna godiya kuma muna maka fatan alkhairi. Kuma muna tabbacin cewa insha Allahu ta'ala da sa hannunku da shawarwarinku wannan hukuma tamu za ta kai duk inda ake da buƙatar ta kai domin samar da tsarki a cikin al'ummarmu da kuma tsarkake tunani da zukata da ƙwaƙwale da kuma ɗora al'umma akan tafarkin da za a gudu tare a tsira tare, shine tafarkin farin jaka da Annabi Muhammad alaihi afdalis salatu wa atammu taslim. Kuma a hakan ina ƙara godiya ga mai girma gwamna da ya kafa wannan ainihin hukuma mai zaman kanta don tabbatar da ƙaunarsa da soyayyarsa ga wannan al'umma ta jihar Katsina baki ɗaya. Babu ko kokonto duk abin da ake da buƙata na ƙarfafawa da fatar baki da ƙarfafawa ta kowace irin fuska, mai girma gwamna yana ba wannan hukumar kuma shirye yake bayar kamar yadda yake ambatawa. Saboda haka malam, muna godiya ƙwarin gaske. Wannan kalmomi naka na gwalagwalai za su yi mana amfani bi idinillahi ta'ala.
Kuma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da tuntuɓar ku don neman shawarwari, domin ku ne kuka fara gabatar mu a wannan bagire, kuma insha Allahu ta'ala za mu bi sawunku domin mu samu irin albarkokinku da kuma experience da kuke da shi a cikin wannan harka. Muna godiya ƙwarai, Malam, Allah mai da ka gida lafiya, ya kuma kare ka da dukkanin ainihin sharruka na masu sharri, kamar yadda muke fata mu ma ya kare mu, ya shirya mana zuri'ar mu da naka baki ɗaya, ya sa mu bar kyakkyawan sakamako, kyakkyawan misali a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda bayan mun tafi za a riƙa tuna mu da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da ku gidajen ku lafiya, duk wanda suka zo nan duka Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wannan kuma hukuma da aka kafa, Allah ta'ala ya haɓaka ta, ya sa dalilin samar da ita ya zama an ci amfaninsa bi idhnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.